بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tare da dukkanin bin matakai na gaisuwa da marabta ga manya-manyan wato baƙi da suke wannan guri, tun daga kan shi mai girma mai daraja a sarkin Gwana da manya-manyan kwamishinoninmu da suke wannan guri da manya-manyan jami'an gwamnati da sauran ma'aikata da mata iyayenmu, 'yan jarida da kuma 'yan hizba da sauran membobi na wannan kwamiti tun daga kan ciyaman har ƙasa na wannan gida mai albarka. Ina mana gaisuwa a karo na biyu ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. A bil haƙiƙa ba abu ne ɓoyayye ba dangane da abin da yake faruwa a wannan guri, wanda kowa ya sani cewa kusan a yanzu dai a faɗin jihar Gombe ko kuma mu ce a North East gaba ɗaya babu wani gidan marayu da kuma waɗanda Allah ya azurta su da shigowa cikin addinin musulunci wanda ya kai wannan gida tasiri da girma da kuma ɗaukar ayyuka waɗanda Allah ne kaɗai ya san adadinsu sama da wannan gida. Kuma ga dukkanin mutumin da yake saka kansa cikin al'amura na addini musamman a wannan gari, da wahala a ambaci Da'awa and Relief Organization ya ce bai san su ba. Kuma duk wanda ke ba da gudunmawa da wahala a ce ya manta da wannan gida, saboda ya san guri ne wanda yake da tasiri a rayuwarsa ta duniya da kuma tasiri a lahirarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana kan cewa idan ma kana buƙatar samun nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwarka, to ba wai ka ɗauki wani abu ka bawa maraya ba, a ka shafa kansa kawai don tausaya masa. Wannan yana kawo laushin zuciya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ballantana taimakonsa da ɗaukar ɗawainiyarsa da agaza masa, wanda annabi ya nuna kan cewa da kai da shi kamar yatsun nan guda biyu ne kuke a cikin aljannar firdausi. Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Da ni da wanda yake taimakon maraya da agaza masa, to kusan haka muke, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin jannatul firdaus. Ɗan uwa, wannan shine dalilin da yasa duk mutumin da ya san me yake yi to bai wasa da wannan fage na shiga ya taimakawa wannan harka da kuma wannan al'amari don ya samu ya ga cewa ya tsira a gobe kiyama. Ina mai jan hankali na da naku da mu sani cewa wannan aikin ba wanne zai mana ba, wallahi mu za mu yi wa kanmu. Kuma idan kai Allah ya ga aikin, annabi ya ga aikin, kuma za ka samu sakamakonka a gobe kiyama. Allah ya ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku yi aiki, ku yi aiki, ku yi aiki, kar ku yi wasa wajen aiki. Allah zai ga aikin ku, annabi kansa da yake cikin kabarinsa Allah zai nuna masa aikin da kuka yi. Sauran mumine da duk suke tare da ku za su ga wannan aiki, kuma Allah maɗaukakin sarki zai ba ku sakamako a ranar tashin alkiyama.
Wannan aiki shi ya kawo ga har wannan kwamiti da wannan gida ta kai ga samun damar gina asibiti, wanda wannan yana daga cikin manya-manyan ƙalubalen da muke fama da su mu al'ummar musulmi, a ba wai a jihar Gombe ba, a dukkanin jihohi. Ƙungiyoyi manya-manya wanda ya dace a ce suna da manya-manyan asibitoci da manya-manyan makaranti da manya-manyan jami'o'i domin karantar da 'ya'yanmu. Domin ina mai tabbatar muku, duk abin da wani zai maka, wallahi bai kai kai wa kanka ko kai wa naka ba. Duk inda zaka je ka kai 'ya'yanka, da duk inda zaka je ka kai wani wanda suke naka dan a karantar da su, dan a koya musu wata harka ta rayuwa, wallahi ba inda zaka je ka samu sakewa, ba inda zaka je ka samu walwala, ba inda zaka je baka tararradi akan hatsarin imanin 'ya'yanka da imaninsu da tarbiyyarsu da kuma zaman su lafiya, sama da ka je ka kai 'ya'yanka inda mutanenka ne tsagwaro, babu wani sofa da babu wani shirɓagiya a cikinsu. Wannan yasa musulunci ya zo da tsari na cewa duk abin da za mu yi, to mu sani cewa akwai abin da musulunci ya tsara mana wanda yake cewa shi yake buƙata mu yi. Akwai wani littafi da Sheikh Uthaymeen ya rubuta, ya sa masa Daurul Mar'ati fi Islahil Mujtama, wato rawar da ya mace za ta taka wajen gyara zamantakewar mutane, musamman musulmai 'yan uwanta. A cikin wannan littafi Sheikh Uthaymeen ya kawo wasu maganganu waɗanda za su baka mamaki ƙwarai da gaske. Yace daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi, ita mace Allah ya killace ta, ya ainihin wato tsare ta daga dukkanin abin da zai ka iya zakke mata wanda zai iya ɓata tarbiyyarta ko ya lalata ta. Yace to a ƙarƙashin wannan, in za a danka ta a wani guri don ta koyi wani abu na ilimi, to labudda a yi nazarin ina za a danka ta, labudda a duba ina za a tura ta, labudda a kula da su wane ne masu kula da tarbiyyarta, masu kula da yadda za ta shiga za ta fita. Wannan ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci ba. Wani babban malami ya rubuta wani littafi, shi kuma ya sa masa Al'adabul Islamiyya, ladubba na musulunci. A cikin wannan littafi ya kawo ladubba dangane da harkar asibiti da kuma harkar shi kansa likita. Ya kawo shawarwari, daga ciki ya yi magana akan cewa wajibi ne musulmi su tashi domin su ga cewa sun samar da gurare da za su dinga karantar da tarbiyyantar da 'ya'yansu ba tare da suna cakuduwa da wasu mutane waɗanda ba su ba. Idan misali larura ta kama, wannan babu matsala, ba yadda aka iya, amma idan so samu ne, ya zamanto naku ya naku. Wannan shine inda za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya ku 'yan uwa, ku sani, ilimi musamman na harkar lafiya ga 'ya mace da kuma 'ya'ya mazan ma baki ɗaya, musamman marayu da waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da shigowa wannan addini, abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Daga ciki za mu ga kan cewa Allah ya sa mata suna da tausayi. Idan aka wayi gari mace ta sami ilimi na lafiya ta yadda za ta iya wato gudanar da bincike na lafiya ga wata mace 'yar uwarta tare da bata magani ko allura ko yi mata operation ko wani abu daga cikin abubuwan da ya kamata, wallahi musulmi yakan tsinci kansa cikin farin ciki da jin daɗi. Akwai waɗanda na sani ƙa'ida suka saka wa kansu cewa idan sun kai matansu asibiti ba sa buƙatar wasu su taɓa su ko su duba su in ba mata 'yan uwansu ba. Amma wallahi a hakan ba ka so, ba haka kake buƙata ba, haka za a je wani namiji yana duba ta kuma babu yadda ka iya. A wasu lokuta ma za ka samu hadda iyalai na manya-manya daga cikin manya-manyanmu ta ɓangaren harkar sarauta, harkar gwamnati, kai har ma da ɓangaren abin da ya shafi karantarwa da malamai, za a kan cewa iyalansu ba su fi ƙarfin su je gurin wasu waɗanda suke mazaje ne su binciki komai a jikinsu ba. A wasu lokuta ma a samu waɗanda za su yi musu wannan binciken su mata ne na manyan malaman musulunci, su kuma manya-manya ne a ɓangaren addinin da ba na musulunci ba. To kaga a wannan gurin yana da kyau ka zamto mai kishi kuma ka zamto mai tunanin wanne hanya za a bi a samar da wani abu wanda zai zama wato zakaran gwajin dafi wajen kawar da irin wannan badakala da wannan ɗan wake da wannan jalof da take faruwa a tsakankaninmu. Alhamdulillah, su wannan kwamiti sun yi iya nasu ƙoƙarin tare da gudunmawar gwamnati, kamar yadda na ji an gabatar cewa kusan rabin abin da aka yi wannan aiki da shi, wato gwamnatin jihar Gombe ita ne ta samar da shi. Allah ya saka mai girma gwamna da alheri.
Ya kuma saka wa jami'an a GSGP da suka shiga tsakani, suka yi ta kaiwa da komowa har aka samar da wannan aiki. Amma wallahi ku sani, kamar yadda Malam Muhammad Lawan ya faɗa, akwai shaurin ƙalubalance-ƙalubalance akan wannan asibiti da kuma wannan gudanarwa da ake da waɗannan ɗalibai da ake yayewa. Kuma yana da kyau mu koma kowa ya nazarin ya ga wannan irin gudunmawa zai bayar a wannan guri domin ganin cewa wannan gurin ya ci gaba da ɗorewa, ya ci gaba da tabbata, kai har ya kai ma ga a ɓare shi kamar yadda ciyaman ya faɗa, a ɗora sama, kai ya kai matakin da babu irin nau'in gwaje-gwaje da nau'in ijra'at na harkar lafiya da ba a yi a wannan guri, ya zama ya kai matakin da hatta daga wasu garuruwa, daga wasu jihohi ana iya ɗauko marar lafiya a kawo shi nan a zo a yi jinyarsa, ba wai iyakacin mutanen Tumfure ko mutanen ainihin wato jihar Gombe ko mutanen Gwana kaɗai ba. A'a, ya zamanto kaf jihar nan gaba ɗaya da waɗanda suke makotaka da su suna iya kawo wato marasa lafiyansu tare da garantin cewa za a duba musu ba tare da wata matsala ba. Yanzu dai na sani duk wanda zai kawo majinyacinsa nan gurin ya san cewa za a duba shi duba irin na musulunci, za a yi masa treatment irin na addini. Idan an ga abu ya kai makura, ba za a rasa masu bashi kalmar shahada domin ya mutu da imaninsa ba. Sannan za a yi iyakacin ƙoƙari a ga cewa idan an zo ko harkar haihuwa ko wani abu, za a tausaya mace. Za ka ga wasu waɗanda, kamar yadda Sheikh Uthaymeen ya kawo a cikin wancan littafi, ya ce za ka ga wasu mata waɗanda misali ba mu ba suna tsangwamar matan da suke namu a lokacin da suka zo, suna ainihin wato ƙoƙarin tarere su a lokacin da ba su da lafiya, musamman harka ta haihuwa. Jama'a, da kunne na na ji wata mata tana ruga wata mata ashar, tana zaginta, tana cewa yar kaza kaza, ni ne miki cikin ne da za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Na zagaya ta wani guri, na binciki wannan matar da take wa wannan zage-zage, me matsayinta a asibitin. Na samu ba wani matsayi take da shi ba, kaɗai matsayin da take da shi shine addinin ta daban, addinin wancan daban. Wannan da kunne na na ji. So idan akwai ire-iren waɗannan abubuwan a cikinmu, ta ya za mu kawo, ko ba mu kawo ƙarshen abin ba, ya zamanto aƙalla mun sassauto shi, ta yadda zai zamanto muna da namu wanda kowa ka kai naka ba ka da tashin hankalin cewa wani abu zai iya samunsa. Wanda mun sani akwai zarge-zarge da yawa da wasu maganganu da suke fitowa marasa daɗi daga wasu asibitocinmu sakamakon ire-iren waɗannan matsaloli da suke faruwa. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fifita wannan al'umma ce da ilimi. Yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tara mala'iku ga baki ɗaya, ya ƙalubalance su akan halittar ɗan adam da zai yi a doron ƙasa. Suka ba da hujjar cewa bai kamata a turo ɗan adam a doron ƙasa ba, saboda yana zub da jini, yana kashe-kashe, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Amma Allah da kansa ya kafa musu hujja da cewa ni na san abin da ba ku sani ba. Sai Allah ya sanar da Annabi Adamu dukkanin sunaye da dukkanin abin da ya shafi ilimi da dukkanin abin da ka sani na harkar lafiya, na harkar abin na albarkatun ƙasa, duk abin da ka sani Allah ya sanar da Annabi Adam. Bayan da ya sanar da shi, sai ta da mala'iku ya ce, kai Adamu, gaya musu abubuwan nan da suka ainihin wato yake faruwa a duniya da wanda zai faru. Yayin da su suka gaza, Annabi Adamu ya zo ya bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to wannan shine dalilin da yasa zan tura Adamu da shi da zuriyarsa a doron ƙasa. Da haka malamai kamar Sheikh Uthaymeen a cikin littafinsa Al-Ilmu da ya zo kan wannan gaba, ya ce gadon gidan musulmi shine karatu. Kuma an ce karatu, farko ana magana karatun addini ne, amma duk wani karatu da ake amfana da shi, to wannan karatun ya shigo cikin wannan magana ta karatu. Yasa malaman tafsiri irin su al-Imam al-Qurtubi, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce faɗin Allah da yake cewa iqra, kaga Allah bai ce iqra'il Qur'an ba, kawai sai ya ce kai karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi, kawai in za ka yi karatun, ka yi karatun da sunan Allah. In za ka yi abun, ka yi abun da sunan Allah. In za ka yi kaza, ka yi kaza da sunan Allah. Me za ka karanta? Wannan ba matsala ce gurin Ubangiji ba, kawai yi da sunan Allah zai maka amfani duniya da lahira, kuma zai amfanar da kai, zai amfanar da al'umma. Yasa annabi da aka tashi bashi umarnin karatu, ba a ce masa karanta Qur'ani kawai ba, ba a ce karanta hadisi kawai ba, ba a ce karanta fikihu kawai ba, ba a ce karanta ainihin wato suluki ko tarbiyya ko wani a makamancin haka ba, sai aka ce kawai yi karatu. To sai wannan ya nuna duk wani karatu wanda zai wa ɗan adam amfani, ana da buƙatar musulmi ya je ya karanta shi, kuma idan ya karanta zai masa amfani. Al-Imamu Zarnuji A cikin littafinsa Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allumi ya ce shi ilimi ya kasu kashi biyu, akwai ilimi na ibada, akwai ilimi na sana'a. Yace shi ilimi na ibada wannan wajibi ne akan kowa, dole gyaɗa ta mai in ta ƙi ta sha matsa. Yace amma ilimi na sana'a ba wajibi ba ne, amma kuma ana da buƙatarsa saboda yanayin da ɗan adam zai iya tsintar kansa a ciki. Da tafiya ta tafiya har shi kansa Imamu Zarnuji daga ƙarshe ya ce akwai ilimin da ba na ibada ba ne, ba na addini ba ne, ba na bautawa Allah ba ne, amma kuma shi ma wannan ilimin wajibi ne. Daga cikinsu ya kawo ilimin harkar neman lafiya. Ya ce domin yanzu da za a kawo wani majinyaci ya zamanto wanda zai duba shi ba musulmi ba ne, idan fa ya zo zai sa almakashi, in operation zai masa zai tsarga shi, zai kira sunan Jesus ne, haka ne ko ba haka ba? Amma idan musulmi ne zai ce bismillahi. Ya ce to kaga a nan ya zama wajibi mu musulmi mu yi ƙoƙari mu sani ire-iren waɗannan abubuwa saboda za su taimake mu hatta a lahiranmu, kar mu ɗauka cewa harka ce ta duniya kawai. To kaga ashe duk wanda ya ba da gudunmawarsa, ya taimaka, ya agaza, ya kawo ɗauki wajen ganin cewa wannan harkar ta tabbata an yi ta, wallahi yana da lada mai ɗimbin yawa a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka ƴan uwa, karatu ba karatu ba, karatu ba karatu ba, bi ma'ana karatu wanda zai amfanar da mu ba karatu na aikin banza ba. Mu yi ƙoƙari mu turo matanmu da 'ya'yanmu 'yan mata a zo a karantar da su. Idan baka da 'ya'yan ko baka da matan da zaka turo, ɗauki wani abu na gudunmawa ka bayar a wannan guri. Ni na tabbata cewa akwai marayun da tun da suka fara karatu a nan gurin ba wanda ya taɓa kawo kwandala ya ce a biya wancan kuɗin makaranta. Waɗannan bayan Allah su Malam Muhammad Lawan, su Dr. Babe Kwalo da sauransu suke ɗaukar ɗawainiyar yadda karatun yaran nan yake. Wani zai iya yin wata guda bai zagayo wannan gidan ya san me yake faruwa ba. Kar ku manta waɗannan ɗalibai marayu da ake magana a kansu, kullum sai sun ci, sau ukun nan sai sun ci, kullum sai sun sha. Idan ba su da lafiya za a sama musu magani. Idan abin ya kai matakin da sai an fitar da ita waje ma ko an fitar da a kai shi babban asibiti, dole fa sai an yi wannan. Karatunsu, littattafansu, birin da za su yi amfani da shi, ruwan wanka, suturar da za su saka, wasu lokuta ma har da kayan amfani irin na mata, wallahi dole sai an nemo an kawo musu. Ba su da wani wanda zai musu in ba Allah ba, sa'annan sai ku al'ummar musulmi. Wannan gudunmuwa kake kawo a wannan guri. Ita rayuwa yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Yau kana matsayi kaza, gobe baka nan. Yau Allah ya baka, gobe zai iya hana ka. Dan Allah ya ce wal yakhsha waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya baza a cikin dandazon marayu su ji tsoron ina ma a ce su ne suka kwanta su. Waɗanda Allah maɗaukacin sarki ya ainihin wato annabawa matsayin dukiyarsu. Kuma irin su marayu sai annabawa da su da haka suka tsinci wani kuɗi suka nemi a ba su, aka hana su a garin. Aka yi wani ƙarshe sun tashi za su tafi, sai ɗaya daga cikin annabawan ya ce ga wata katanga can za ta faɗi, mu je mu tada ita. Ɗaya daga cikin su ya ce ya za a yi mu je mu tada wannan katangar bayan mutanen garin ko tarbar mu ba su yi ba, ruwan sha ma sun hana mu.
Ya ce kar ka sake tambaya na akan abin da baka sani ba, kawai mu je mu yi aiki. Suka je suka rushe katangar, suka kwaba ƙasar, suka taka katangar, suka yi komai. Da suka zo suna tafiya, lokacin da zai warware masa mas'alolin da suka faru, sai ya ce ai wannan katangar a ƙarƙashinta akwai taskar wasu marayu, wata dukiya ne ubansu ya kwanta zai rasu, su suna ƙanana ba za su iya kula da dukiyar ba. Don haka sai uban ya tona rami ya binne wannan dukiyar, ya gina katanga a gurin ta yadda zai ɗauke hankalin mutane kar su tsammanin akwai wani abu a gurin. Sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, na kula da addini, na kula da musulunci, na kula da 'ya'yan wasu, na bawa wasu marayu gudunmawa. Ya Allah, zan kwanta in mutu, Allah ka kare min marayuna da dukiyarsu. Ya kwanta ya rasu, ya bar wannan dukiya a wannan guri. Daidai lokacin da Khadir da Annabi Musa suka iso, katangar tana dab da faɗuwa. Yuridu an yanqadha fa aqamahu, qala law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra. Katangar tana dab da faɗuwa, wanda daga ta faɗi za a iya gane me ke gurin. Allah ya turo annabawa jama'a suka tada katangar, suka yi mata duk wani tsari saboda a kare marayu ƙwaya biyu, saboda ubansu ya taimaki addini, ya taimaki marayu kafin ya kwanta lahira. Jama'a, me kake jira? Me za ka yi da kuɗi? Ya za ka dinga ɗiban kuɗi kana fataka da shi a gurin da bai kamata ba? Ga gurin da ana buƙata. Wallahi ku sani, duk yadda ake taimakon gurin nan, na rantse muku da Allah, inda za ku zauna da ciyaman yanzu ya karanta muku halin da wannan guri ke ciki, da irin buƙatar da ake da ita na kayan abinci da kayan masurufi da abubuwan more rayuwa da kayan karatu da harkoki, malaman da suke karantarwa wanda gaba ɗaya wasu a nan rayuwarsu ta ƙare gaba ɗaya. Akwai limamin wannan masallacin, gaba ɗaya rayuwarsa a nan. In ka gan shi a cikin gari to uzurin ya kai uzuri, sannan yake shiga cikin gari ya gama ɗan abin da zai yi awa ɗaya awa biyu ya dawo kenan gaba ɗaya. Sai sati ko sati biyu wani lokaci bai shiga gari ba. Akwai malamai da yawa, akwai mata da yawa, akwai 'yan hizba da yawa, akwai ba abin da babu. Saboda haka ina jan hankali na da naku to wannan abin da aka zo aka assasa a wannan guri, wallahi yana daga cikin manya-manyan achievement da wannan gurin ya samu tun daga kafa shi zuwa rana ita yau ɗin nan. Saboda gina asibiti da gudanar da shi a cikin al'ummar musulmi, mallakar musulmi, wallahi wannan ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin alheri ba ne. Mu taimaka, mu agaza wajen tabbatar wannan abun. Abin da ba su da shi mu kawo musu. Na tabbata za a buƙaci magunguna, za a buƙaci kayan aiki, za a buƙaci abubuwa da yawa waɗanda dole sai da su asibiti zai dinga gudana. Akwai abubuwan da a kullum sai an buƙace su, akwai abubuwan da a kowane sati sai an buƙata, akwai abubuwan da kowane wata sai an buƙata. Shin kun tambayi waɗannan bayan Allah ma'aikatan da za su yi aiki a asibitin nan nawa suke biyan su, kuma ta ina za su samu kuɗin su biya? Me zai hana ka zo ka ce a baka sunan mutum uku, ka ware kuɗin su na shekara 10, ka tura ka ce duk a dinga biyan su, duk wata a biya su na tsawon shekara 10? Ba za ka iya wannan ba? Ba za ka iya kawo koda bandeji ba? Ba za ka iya kawo koda sirinji ba? Nawa ake sai da sirinji? In ka sayo kwali 10 ko kwali 20 ka kawo ka ce ga gudunmuwarka, Allah zai baka lada. Ba za ka iya kawo auduga ba wanda idan jini ya balle za a saka a goge? Ba za ka iya wannan ba? Ba za ka iya kawo allurai masu araha na zazzaɓi ko wani a makamancin haka, ka sayo kwali 10 kwali 20 ka kawo musu ba? Ba za ka iya zuwa ka tambayi cewa meye matsalar asibitin, ka kawo gado idan ƙarfin ka kai ka kawo gado ba? Da sauran abubuwa waɗanda ana da buƙatar su a cikin wannan asibiti. Wallahi in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da dugaduganku akan daidai, ya ku al'ummar musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa idan muna buƙatar kar mu hallaka, to mu dinga fitarwa muna taimakawa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka mana, da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahaluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku cire dukiyarku domin taimakawa ire-iren waɗannan gurare wanda waɗannan bayin Allah da Allah ya tsaye da su suke kula da wannan guri. Wallahi jajirtattu ne na hakika. Idan ka tuna shekarun da aka buɗe gurin nan, ka zo ka kalli irin ci gaban da yanzu aka samu, da abubuwa na wayewa, da ajujuwa, da karatuttuka. Wallahi in aka zo aka tsaye da ɗaliban da suke karantarwa suna ma karatu, na rantse da Allah ko wasu masu iyayen a cikin gari ba su samu wannan gatan ba. To kuma haka ake buƙata dama. To amma wannan aikin ba zai yiwu iya su ba, ba zai yiwu su su yi da kuɗinsu, su yi da ƙarfinsu, su yi da lokacinsu, mitin akai akai, tattaunawa iri iri, amma kai kana cikin gari ba ka iya zuwa ka taimaka ba.
Wata rana na kawo ziyara wannan guri, na samu wani labari wanda ya bani takaici, kuma na ce wannan laifinmu ne. Wallahi ɗaya daga cikin jami'an yake ce mun, za ka samu wani ya shigo Gombe ta nan bai san cewa nan gidan marayu ba ne, kawai sai ya ga signboard cewa gidan marayu ne. Sai ya shigo da motar shi, ya biyo, ya biyo, ya biyo har ya zo bakin gate. Idan ya zo zai tambayoyi a bashi amsa, mutum nawa ne a ciki kaza, me ya buƙatar ku kaza. Wani ma zai lafto kayan taimakonsa a mota, ya zo bakin gidan marayun nan ya sauke. Amma idan ya zo maganan signing da sa suna, wallahi a wasu lokuta sai ka ji ba ma musulmi ba ne. A wasu lokuta sai ka ji ba ma musulmi ba ne. Ga manya-manyan billionaires a cikin gari, da millionaires a cikin gari, da manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda kuɗi yanda ka san zai danne su ya kashe su saboda tsabar kuɗi. Amma wallahi za ka zo ka samu a cikin sunayen wanda suke kawo gudunmuwa babu sunan ko ɗaya daga cikinsu. Wani wanda ba kai ba yana kawo ma gudunmuwa a cikin abin da ya shafi addininka. Allah Maɗaukakin sarki ba mu ikon taimakawa. Daga ƙarshe muna gode wa waɗannan kwamiti tun daga kan shi ciyaman Malam Muhammad Lawan, su Dr. Babe abin nan Babe Kwalo da sauran waɗanda suke ba da gudunmuwarsu wajen wannan guri ya haɓaka, da sauran kwamitoci da malamai da suke karantarwa da mata da suke taimaka da nanin da sauransu. Muna addu'a da Allah ya saka musu da alheri. Kuma ba za mu gushe ba muna yaba wa manya-manyan 'yan siyasar mu na wannan jiha, musamman waɗanda shi Alhaji Babe Kwalo ya ambata su, irin ita Mama Shatu wanda ya ce kusan tafi kowa ba da gudunmawa a gurin nan tun farko farkon gina wannan guri take ba da gudunmawa. Irin su Alhaji Nasiru, gashi muna tare da shi kwamishina, Allah ya saka masa da alkhairi. Da shi Dr. Habu Dahir wanda a ƙarƙashin ministrinsa ne aka samar da wannan aiki. Uwa uba muna jinjina mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wanda bisa sahalewarsa ne aka zo aka yi wannan aiki. Allah ya saka musu da alheri gabaki ɗaya. Allah kuma ya ƙara taimako, Allah ya ƙara ba su hazaƙa da ƙwazon taimakawa wannan guri domin ganin cewa wannan guri ya kai inda ba a taɓa tsammaninsa ba a duniya gabaki ɗaya. Domin muna so wannan guri ya kai ba ma wai a Najeriya ba, duk duniya ana da jin labarin abin da ake gudanarwa a wannan guri. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Zan takaita a nan saboda lokaci da kuma sauran programs da yake gaba, da fatan Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.